Wabarakatuh. Barkanmu da ƙara kasancewa a cikin wannan bidiyon ko kuma a cikin wannan channel namu. Kamar yadda na saba kama da bidiyo, yau ma na ƙara kama wannan gataccen bidiyo wanda zai amfane mu baki ɗayan mu. A wata platform ne wadda ake samun kuɗi sosai da sosai a cikin wannan platform ɗin. Kana samu kana yin register, za su baka kyautan 1,600 a cikin wannan platform ɗin. To wannan platform ɗin yana da hanya ne zaka iya samun kuɗi ya kai kala biyu a cikin wannan platform ɗin, zaka iya samun kuɗi sosai a ciki. To da ana iya sa kuɗi a ciki, kuma idan kana so ba za ka iya sa kuɗi ba. To ni ma abin da nake so in faɗa mana farko dai kafin mu fara register, kar ka yadda ma ka sa kuɗin ka a cikin wannan platform ɗin. Kwata kwata ana sa kuɗi, amma kai kar ka sa. Akwai hanyar da zan bi da ku da zaka iya samun kuɗi free kuma har ka yi withdraw na wannan kuɗin ba tare da ka sha wata wahala ba. Hanya ce mafi sauƙi idan kwantar da hankalin ka, komai da komai dalla dalla zaka kalla kuma har kai ma ka saka ka ga yadda zaka yi kai amfani da shi. To amma kafin mu je mu fara wannan bidiyon yau, idan yau ne farkon shigo ka cikin wannan channel, kar ka manta da ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all, domin muna sake muku sabbin bidiyo za su dinga shiga cikin wayan ku nan take. Kuma dan kar ka manta da ka danna alamar like akan wannan bidiyon, kuma ka share na wannan bidiyon zuwa wajen kowane abokin ka domin kowa ya amfana da shi. A kamar yadda na faɗa mana, zan ajiye muku link ɗin wannan platform ɗin a description na wannan bidiyon. Kana clicking da zai kai ka wajen da zaka register. Yanzu mu dai farko da bari mu shiga wajen da zai kai mu link ɗin nan, wajen da za mu nuna muku yadda ake yin wannan register kuma har ai amfani da wannan kuɗin. To farko yanzu kamar da kuke gani yanzu haka, kana taɓa wannan link ɗin nan direct zai kawo ka fuskar nan kamar da kuke gani haka. Bayan ya kawo ka fuskar nan, za ka yi scroll down kamar da kuke gani haka, za ka kalli wajen da za ka yi register. Gashi nan registration bonus, gashi nan duk za su faɗa ma registration bonus za su baka ₦600, kuma duk za ka yi ka san yadda za ka yi amfani da 1,600 nan. Idan ka bi mu daga cikin wannan bidiyon, za ka kalli yadda za ka yi kai wannan amfani da wannan kuɗin. To farko dai da wajen da ake nuna mana register nan da sai mu taɓa alama ta register nan kamar da kuke gani haka. Yanzu sai mu jira shi ta gama loading. Bayan ta yi loading kamar da kuke gani haka, a nan gurin za ku kula referral, a wannan referral code namu ne kamar da kuke gani. Kar ku yadda ma ku taba shi, kawai duk referral code din da ya nuna muku nan gurin, kawai kar ka taba shi, ka bar shi. To wannan referral code din shine dalilin da yasa har ka samu wannan kuɗin da idan kai register zaka samu kuɗi a cikin wannan platform. To farko da kamar da kuke gani, wajen da aka rubuta username ɗin nan, za ku kalla, sai mu yi clicking na kanshi farko dai kenan. Sai mun sa username namu kamar da kuke gani a nan wajen. To sai mu sa kamar da kuke gani haka. Sai kasan nan kuma kamar da kuke gani haka na biyun nan suna ce mana mu sa namban wayar mu ne, sai mu zaɓi namban wayar mu, sai mu sa shi kamar da kuke gani haka. To kamar da kuke gani haka, bayan mun sa namban wayar mu, a nan gurin za su tambaye mu sa email namu. Bayan sai mu seta email namu, mu zaɓi email ɗin da muke so mu sa kamar da kuke gani haka. Za ka zaɓi email ɗin da kake so ka sa ne kamar da kuke gani. Yanzu already mu mun yi choosing na. To yanzu nan already gashi nan a ƙasar mu Najeriya take da sai mu yi scroll down. Nan gurin za ka kalla sun nuna mana mu yi creating na password, sai mu ƙara maimaita shi a ƙasar nan kamar da kuke gani haka. Yanzu sai mu sa password ɗin. To kamar da kuke gani haka, yanzu already mun riga mun register, sai mu danna nan gurin a mun riga mun sa password namu guda biyu, sai mu yi register nan gurin, sai mu danna alama ta register now. Muna danna alama ta register now, za ka kalla sun nuna mana ba mu yi clicking na wannan tick din ba. Sorry, sai mu yi clicking nashi, sai mu tura shi kenan. To yanzu kamar da kuke gani haka, yanzu su ƙara kawo mu wani page da za mu sa sunan mu nan gurin, sai mu sa last name namu, sai mu sa address namu, sai mu sa state namu kamar da kuke gani haka. Yanzu sai mu sa kamar da kuke gani, sorry, sorry, kamar da kuke gani haka, sai mu sa sunan mu, sai mu sa address namu kamar da kuke gani haka. To kamar da kuke gani haka, sai mu zo ƙasan nan, sai mu zaɓi ƙasar da muke, garin da state da muke, sai mu yi danna alama ta continue. To bayan mun danna alama ta continue, yanzu direct za su kawo mana wannan kamar da kuke gani yanzu haka na samu 1,600 kamar da kuke gani haka. To yanzu gashi nan na samu 1,600. To yadda za ka yi a 1,600 nan ma, shi ma amfani da shi za ka yi kuma shi ma ka samu kuɗi a kan shi. Kar ka yi tunanin kawai wannan za ka bar shi ne, idan ka bar shi ma ba amfani da zai ma, saboda wannan bonus ne. To akwai hanyar da za ka bi idan ka yi amfani da shi kullum za ka dinga samun kuɗi akan wannan platform ɗin. To kamar da kuke gani, dole mu sa, gashi nan ana sa kuɗi a ciki, gashi nan idan kun lura na gurin recharge. To amma mu ba za mu yi recharging ba, na faɗa mana kar ma ka fara recharging a ciki. To dace kawai hanya ce mai sauƙi nuna mana, ba sai ka yi recharging ba, ba tare da ka sa kuɗi ba, kuma za ka samu kuɗi kuma ka cire lafiya. To kamar da kuke gani haka, wannan 16 ɗin. To kamar da kuke gani haka, za ka kalla wani alama a ƙasan nan zai nuna mana gashi nan na mana arrow akan shi, zai nuna mana nan gurin mall kamar da kuke gani haka. Gashi nan wannan waje da aka rubuta alama ta mall ɗin nan, gashi nan kun kalle shi, alama ta mall ɗin nan. To za shi za ka yi clicking na kan shi. To bayan mun danna alama ta clicking na kan shi, zai kawo fuskar nan kamar da kuke gani haka. Zai nuna mana mall 1 za mu dinga samu a kullum, za mu dinga samu ₦100, amma sai mun sa 15. To gashi nan mall 2 za ka sa 1,500, amma kar sai mu yi daidai namu wanda suka ba mu bonus ɗin kenan. Sai mu danna mall 1 ɗin nan kamar da kuke gani haka. Sai mu danna buy now.
Muna danna alama ta kan buy now ɗin nan kamar da kuke gani haka zai loading. To gashi nan a nan gurin idan ka lura, "Success, you have upgrade your to the mall successfully." To kamar da kuke gani, gashi nan mun riga mun seta. Duk lokacin da gashi nan sun ce mana active mall. To kamar da kuke gani, duk lokaci a duk washe kullum za su ringa ba mu ₦100 ɗari wanda za mu dinga amfani da shi. To kamar da kuke gani haka, bayan nan ma sai mu yi back kamar da kuke gani haka. Bayan mun riga mun seta wannan ɗin kenan, sai mu danna alama ta back. To bayan mun danna alama ta back kamar da kuke gani haka, to yanzu gashi nan kaga sun daga sun ɗauke mana wannan 1,500 ɗin kenan, sun bar mana sauran ₦100 mu a ciki kenan. To bayan sauran ₦100 a nan gurin, sai ka kalli wajen da aka rubuta sell. Wajen da aka rubuta sell ɗin nan, sai kai clicking na kanshi. Muna danna alama ta sell ɗin nan, za ka kalla sun ba mu option guda ɗaya, biyu, uku. To gaba ɗaya sai mu yi clicking na kan number one ɗin nan yanzu, sai mu danna sell a nan ɗin nan. Muna clicking na wajen sell ɗin nan da zai kawo mu nan gurin, sai mu danna accept, sai mu danna accept and sell. To kamar da kuke gani haka, bayan mun danna yanzu gashi na successfully, gashi na shi ma mun samu ₦50 yanzu kai. Sai mu ƙara danna a nan ƙasan nan kamar da kuke gani haka. Bayan mun ƙara danna, sai mu ƙara danna accept and sell. To kamar da kuke gani haka, yanzu shi ma mun samu. Sai mu ƙara danna na ƙasan nan kamar da kuke gani. Yanzu haka sun ce ₦100 ɗari za su ringa ba mu. Kun gani, yanzu sun ce ba za su ba mu wannan ba kenan, sai mun jira bayan awa 24 za su ƙara ba mu kenan. To kamar da kuke gani, wannan shine hanyar da za ka ringa samun kuɗi. Duk lokacin da ka tashi za ka ringa danna alama ta sell ɗin nan, za ka ringa danna alama ta sell ɗin nan, tana ma za ka ringa samun kuɗi a cikin wannan platform ɗin kamar da kuke gani haka. To yanzu idan mun ƙara mun yi refresh nashi, kamar da kuke gani yanzu gashi nan ₦200 ya ƙara mana. To akwai hanyar da zaka iya samun wani percentage wanda shi ma zaka ringa samun kuɗi a ciki. To hanya da zaka samu kuɗi shi ma a ciki ta hanyar referral. Za ka yi ta abokananka, za ka ringa samun kuɗi a ciki. Sai ka danna a nan gurin ta alama ta referral. To bayan mun danna nan gurin alama ta referral, sai mu copy na link namu kamar da kuke gani haka, sai ka tura abokananka da ke yin social media gaba ɗaya, WhatsApp, Facebook, Twitter ne da dai sauransu dai kawai gaba ɗaya social media. Sai ka danna nan gurin alama ta copy na, kana danna dace za ka yi copy na link naka, sai ka tura abokananka. Idan baka so kuma baka da abokan da zaka tura musu ma, dace ta kullum zaka ringa samun ₦100 ɗari. To kamar da kuke gani haka, za mu je mu nuna muku yadda minimum withdraw yake, iya adadin kuɗin da zaka iya samu kamar da kuke gani. Sai ka danna nan gurin withdraw. Muna danna nan gurin alama ta withdraw kamar da kuke gani haka. Yanzu za mu yi settle na bank namu ne, dace zuwa bank naka zaka yi wannan. Sai ka danna nan gurin bank transfer, wannan alama kenan. To kana danna nan gurin bank transfer kamar da kuke gani haka, yanzu gashi nan mana bank transfer, sai mu sa amount da muke so, sai mu tura kenan kamar da kuke gani haka. Yanzu mu gwada sa for example, sai mu danna next. Muna danna next, gashi sun nuna mana "The amount you try to withdraw is lower than minimum withdraw" wannan. To sai mu kamar da kuke gani haka, yanzu na mana wajen da zaka samu ka kalla yadda ake yin a withdraw kamar da kuke gani haka. Sai mu shiga nan gudu withdrawal status. To muna shiga wajen da aka rubuta withdrawal status kamar da kuke gani haka, za ka la sorry, sorry, an ɗan samu mistake. To kamar da kuke gani haka, minimum withdraw shine 25 a cikin wannan platform ɗin. Idan ka samu 25, za ka iya cire wannan kuɗin ka a cikin wannan platform ɗin ba tare da ka sha wata wahala ba. Kamar yadda na faɗa maka, sai kai copy na link naka, sai ka yi share na shi. Kaga kana samun kuɗi ta hanyar abokananka, kuma kana samun kuɗi a kullum ₦100 kenan. To wannan hanya ce mafi sauƙi da ya zo mana ba da wasa ba, wanda za mu samu kuɗi sosai sosai a ciki. To wannan shine ƙarshen bidiyo tamu. Idan baka gane wani abu, za ka iya mun comment a comment section na wannan bidiyon domin warware wannan matsalar nan take. To mun gode, sai anjima.